Nafisa Abdullahi ta janyo sabon abin magana. Fitacciyar jarumar Kannywood Nafisa Abdullahi ta wallafa wata magana wadda mutane suka buɗe shafin cece kuce a kai. Jarumar dai ta yi kira ne game da jan kunne ga iyaye da suke tara tilin 'ya'ya waɗanda ba za su iya ɗaukar nauyin ɗawainiyarsu ba. Jarumar dai ta yi wannan wallafar ne akan shafinta na Twitter, inda ta nuna fushi da fusata akan wannan magana. Wasu da dama dai sun goyi bayan jarumar akan abin da ta wallafa, inda wasu kuma suke aika mata zage-zage da baƙaƙen maganganu. Wannan kuma ita ce wallafar kamar yadda muka ɗauko daga shafin na Nafisa Abdullahi, da ta yi wallafar cikin harshen Turanci kamar haka. "Stop giving birth to children you know you are not capable of taking care of." Wato dai tana gaya wa iyaye cewa ku daina haihuwar 'ya'yan da ku karan kanku kun san ba za ku iya ɗaukar nauyinsu ba. Sai dai wasu da dama ba su yi wa jarumar martani mai daɗi akan wannan magana ta ba, kamar yadda yanzu za mu kawo muku kaɗan daga cikin maganganun mutane akan wannan magana ta Nafisa Abdullahi. Usman ya ce, "Wannan magana babu hankali a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ku haifi 'ya'ya masu yawan gaske waɗanda zan yi alfahari da su." Shi kuma Suleiman ya ce, "Wannan kalmar babanki ya kamata ki gaya mawa." Shi kuma DJ Karashi goyon bayan jarumar yayi, inda ya ce, "Ji jahilci ƙarara, to ko shi mai dattin hula ai ya san gaskiya ta faɗi." Umar Zakari ya ce, "Ayya, ai ba mu ne muke kula da 'ya'ya ba, Allah da ya halicce su ne ke kula da su." Kasancewar martanin da aka yi jarumar suna da yawa, amma zama takaita muku akan na Kamal Ibrahim, wanda yake cewa, "Baiwar Allah, ai gara yaran da ake kaiwa almajiranci da irin wannan rayuwar da kike. Tarbiyyar iyayen naki ta sa.